Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ciwon shuga ana iya samun sa ta pancreas stone, ana iya samun gallstone, ana iya samun kidney stone, ana iya samun liver stone. Tattoshewar hanyoyin da jiki zai rayu. Yau idan ka ji an ce stone, ba iya tsakuwa ba ne kaɗai. Maiko in ya bushe a jikin gaba ana kiransa stone. Jini in ya bushe a cikin gaba ana kiransa stone. Duk wani sinadari da ka ci a cikin abinci idan ya daskare a wannan gabar ana kiransa stone. To abin mamaki, waɗancan ƙasashe idan suka samu stone a jikinsu ta kowace ɓangare, abin da suke yi tsiro ɗaya suke ɗauka. Tsiron nan gashi nan baka san shi ba. Daga an ce ka samu gallstone ko kidney stone, sai ka dinga tunani tsakonkwani sun tara cikin jikinka. Wallahi wani lokacin ba tsakuwa ba ce, maiko ne zai bushe, ana ce ma stone, sai an tsaga ka sannan a buɗe ta, sannan a kankare wannan toshewar, shikenan sai a ce an cire maka stone. Saboda ba ilimin kai ba, sai ka dinga tunani tsakonkwani ne suka taru a wannan gabar. Wani lokacin tsiron nama ne yake fitowa ya bushe, ana haska sai ga wani abu ya toshe hanyar, sai a ce ai stone ne, kuma dole stone ɗin ne. To ka ɗauki ganyen alayyahu kaɗai. Akwai wanda ba a fiye miya da shi ba, mai siffar alayyahu, ba shi da ƙaya, shi da Hausa muke kira zaƙi banza. A cikin ƙayar alayyahu yake fitowa. To in baka samu wancan ba, samu wannan ka dinga miyarsa, duk masifar stone kowace iriya ce, wallahi malam, narkar da ƙarfe yake yi a cikin jikin ɗan adam. Haka za shuwaka, miyar shuwaka da ka sani, miyar shuwaka, da zarar an ambaci stone, to in za ka zo a shirya maka miya ta shuwaka, bitter leaf, wannan mai ɗacin, idan ka sha, narkar da stone take a cikin jikinka, ba sai an ɓare ka ba. To abin mamaki, yau an wayi gari wani abun bai shafi a buɗe mutum ba a yi masa operation, amma saboda a ɗebi manyan kuɗi a jikinsa sai a ce sai an masa operation. Kenan jama'a, idan za mu tsaya mu yi duba, za mu ga cewa ashe waɗannan abubuwan da muke ganin ba komai ba ne, idan za mu koma kansu, to za mu iya yin rayuwa, rayuwar da ƙasashen da suka ci gaba, mu ma za mu iya rayuwa irin wannan rayuwar akan kiwon lafiya. Yau idan ka ɗauki shuwaka, tana ɗaya daga cikin tsiro mai ƙarfi wanda da a ce a gida za a dinga miyarsa a duk sati, to wallahi wannan gidan zai zauna lafiya. Duk ƙwayoyin cututtukan da suke addaba, kowane iri ne, wallahi malam, haka wannan sinadarin zai dinga bin waɗannan ƙwayoyin cututtukan na wannan miyar mai ɗaci i dinga ƙonewa, domin babu abin da ke ƙone ƙwayoyin cututtuka a cikin jikin ɗan adam kakaf sama da sinadarin ɗaci. To amma wayo da dabara da san a nemi kuɗi ga 'yan Afirka, an razana su, an tsorata su, an firgita su, an ce ɗaci na lalata hanta. Wanda kuma wannan ni na ce ƙarya ne. Ɗaci bai lalata hanta, bai da wata alaƙa da zai lalata hanta. A'a, shan magani na gargajiya ko na bature ba bisa ƙa'ida ba shi zai iya lalata kowane ɓangare a cikin jikin ɗan adam. Amsa ta farko, da ɗaci na lalata hanta, da Allah bai ajiye maɗaciya gallbladder a jikin hantas ba. Sai ka tsaya kai tunani, ka yi wayo.
Ka ɗauki digestive system, shine jihazul hadami, wani tsari ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da shi, wanda shine likitancin farko ga duk wani mai neman ilimin likitanci. Wannan kwa system ɗin ya fara daga baki zuwa mafitar ba haya. Ina so ku yi wani ilimi da za ku bawa waɗanda suke cewa ɗaci na lalata hanta, a ba su amsa da ilimi ba da jahilci ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye wani ruwa a cikin stoma, timbi, shine alma'ida. Kafin duk wani abinci ya tsallaka ko ina, sai ya shiga cikin wannan stoma ɗin. To ɗan uwa, ka san me Allah ya ajiye a cikin wannan abun? Akwai wasu ruwaye suna da yawa, amma akwai wani ruwa da ake kiran pepsin, renin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide and gastric acid. Waɗannan sinadaran su suke haɗuwa sai su zama bilios, wani yalar ruwa. Idan ya zama wannan ruwan ya kasance a cikin ciki bai gaza 2 liters and half, lita 2.5. Da abin da zai fada daga baki ya shiga cikin esophagus, shine mari'a, ya je cardiac, bakin tumbi, shine sudufata aufan ma'ida, ya fada cikin stomach. To daidai yake, daidai yake dan uwa da a ce mun san me za mu ce, ka ɗauko, ka ɗora kaskon huta. In ka ɗora kaskon huta, ka zuba mai. In ka zuba mai, ka ɗora huta, hutar ta tashi. Ba zan ce ka ɗauko kitse ba, a'a, ka ɗauko kendir da ake kunna huta da shi, ka jefa shi a cikin man. A hankalce ya zai zama? Me zai yi? Zai narke. To wannan ruwan da Allah ya ajiye a cikin cikinka ya fi ruwan batarin mota zafi. To ka tsaya kai tunani, ka ci abu mai ɗaci ya shiga cikin wannan ruwan, ya fatattaka shi, ya tashe shi ma daga ɗacin. Kafin ya ma illar da ake cewa ina lalata hanta, ta ina zai je ma har ya samu hantas? Ya fada cikin wannan kogin na bala'i, ya fara narkewa. Idan ya narke, to daga wannan babban tumbin zai tafi duodenum, jejunum and ileum. Yankin ƙananan hanji ne guda uku. Kowannensu sarrafa wannan abincin yake yi har sai ya koma zatin ɗige-ɗigen sinadaran da aka faro tun lokacin da bishiya ta zuƙo wannan sinadaran a ƙarƙashin ƙasa. Ba zai fito ka kasa yadda shi ba, wallahi sai an tace waɗannan sinadaran za su tsaya a yankin hanji na huɗu, na uku, shine ileum. Idan abinci ya fita daga timbi, ba ma zai shiga cikin hanjin ya fara tafiya ba, sai Allah ya koro wannan ruwan maɗaciyar ya shiga cikin abincin, ruwan ɗacin. Idan babu ruwan ɗacin, to jikin ɗan adam ba zai zauna lafiya ba. Haka zai yi wannan ruwan bile ɗin, gallbladder za ta yi feshin bile cikin hepatopancreatic ampulla, farfajiyar jikin pancreas, nan zai zubo. Sannan pancreas ya koro sinadarai guda uku: akwai glucagon, akwai insulin, akwai somatostatin, su haɗu guda huɗu, sannan su zubo kan abincin da ya narke a cikin tumbin. Shine za a haɗa shi, ya tashi daga duk wata kama ya koma narkakken abinci. Sannan ya tafi hanji na ɗaya, ya tafi hanji na biyu, ya tafi hanji na uku. A nan gurin Allah ya ajiye halittun da suke tace abincin.
Su tura gasarar abincin zuwa cecum, wata ƙaramar hanya ce ita Laraba sai kira misranil a'awadi. Directly daga ƙananan hanji za a tafi manyan hanji.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.